Yayin da aka fara gudanar da shirin bukukuwan ƙaramar sallah a jihar Kano, rikicin masarautar ta Kano ya ƙara ɗaukan sabon salo. Wannan na zuwa ne bayan da Sarkin Kano na 15, Aminu Ado Bayero, da Sarkin Kano na 16, Muhammadu Sanusi na biyu, kowannensu ya sanar da gudanar da hawan ƙaramar sallar. Tun da fari, a ranar 1 ga watan Maris, Sarkin Kano na 15, wato Aminu Ado Bayero, ya aike da hukumomin tsaro wasiƙar sanar da ƙudurinsa na gudanar da hawan ƙaramar sallah. Hukumomin na tsaro da ya aike wa wasiƙar sun haɗar da 'yan sanda, civil defense da kuma jami'an tsaro na farin kaya, wato DSS, inda ya shaida musu cewa zai gudanar da hawan sallah, hawan daushe da hawan Nasarawa. Shi ma nasa ɓangaren, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta mayar da shi kan karagar mulki, ya bayyana shirinsa na jagorantar hawan sallar. A wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 21 ga watan Maris na 2025 da muke ciki, wanda aka aike wa hakimai da masu riƙe da sarautar gargajiya, wanda ɗan makoyan Kano Alhaji Abba Yusuf ya sanya wa hannu, da Sarki Sanusi ya bayar da umarni na su shirya gudanar da hawan sallah tare da tawagarsu. Haka kuma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf shi ma ya umarci masarautar Kano ƙarƙashin jagorancin Sarkin Kano Muhammadu Sanusi da su shirya tsaf domin yin hawan sallar, kamar yadda aka bayyana a cikin wata sanarwa da aka fitar a ranar 18 ga watan Maris ɗin 2025, mai ɗauke da sa hannun mai magana da 'yan gwamnan, wato Sanusi Bature Dawakin Tofa. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnan ya bayar da umarni ne a lokacin buɗe baki na azumin watan Ramadana tare da sarakuna na gargajiya a fadar gwamnatin Kanan. Abin jira a gani shine kowa ya je hawan sallar a cikinsu, duba da kowannensu yake samun goyon baya daga ɓangarori daban-daban, wanda Sarkin Kano Aminu Ado ke samun goyon bayan gwamnatin tarayya, wanda shi kuma gwamnan Kano ke mara wa sarkin.